Da kwai wani yaro da aka haifa bayan iyayensa sun yi aure sun ɗauka shekaru ba su samu ɗa ba. Da yake mahaifin yaron shahararren mai kuɗi ne, mahaifinsa sai da ya haɗa gagarumin taro sanadiyyar farin ciki. Sannan suka sa masa suna Sultan. Tun yana ƙaraminsa ya kasance yana matuƙar son wasa. Sannan duk irin tarin arzikin da suke da shi, mahaifiyarsa ta kasance tana ba shi tarbiyya daidai gwargwado. Amma inda matsalan take, mahaifin Sultan daidai da sakan ɗaya baya son ya ga an ɓata wa ɗansa rai. Lokacin da ta yi ƙoƙarin yi mai magana, buɗan baki yake yana, "Ki rabu da yaron nan, ki daina takura masa, ba kya ganin shi yaro ne, ki rabu da shi, ai bai mallaki hankalin kansa ba." A lokacin da Sultan ya shiga shekara 10, ya ƙara wayo, inda ya san duk wasu hanyoyi da zai bi idan yana son mahaifinsa ya siya masa wasu abubuwa. Wata rana Sultan yana wasa da bol a cikin ɗaki, fasa wani tangaran yayi da aka siya da kuɗi masu tsada. Lokacin da mahaifiyarsa ta buɗe baki ta nemi faɗa, kafin ta dire, mahaifin Sultan ne ya fito. "Wai me yasa kike masifa ne kamar wata mahaukaciya? Kawai kin sa yaro a gaba sai faɗa kike mai? Tangaran ne fa kawai. Zan siyo wani." Aka ta rufe baki ba yadda ta iya. Lokacin da Sultan ya kai shekara 14, zuwa ya samu mahaifiyarsa yana son a siya masa game. Mahaifiyarsa buɗar baki ta ce, "Yanzu ka fara girma, karatu ya kamata ka sa a gaba ba wasa ba." Zuwa ya samu mahaifinsa ya faɗa mai, sannan ya ƙara da ce mai kusan duk abokanansa suna da ita, idan ba a siya mai ba dariya za su dinga mai. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, babansa ya bada kuɗi aka siyo. Amma wani abu da ba yake faruwa ba daidai ba a gidan Sultan bayan ya girma, nan ne inda ya fuskanci mahaifinsa yana wata mummunar ɗabi'a. Yakan shigowa da mata gidan duk lokacin da mahaifiyarsa ba ta nan. Mahaifin Sultan yakan zama da su, su ci abinci share, su sha abin sha, wani lokacin har kwana a gidan suke. Wata rana mahaifin Sultan fuskanta ya yi Sultan yana leƙo su. Mahaifin Sultan ya zo ya samu Sultan yake faɗa mai, "Ba za ka gane ba yanzu, amma idan ka girma za ka fuskanta." A lokacin da Sultan ya shiga university, ɗaukan wannan mummunar ɗabi'a ta mahaifinsa, yakan fita da 'yan mata fati a makarantarsa har sai da ya zama sarki, saboda yana zuwa da manyan motoci makarantar. Ya ɗauka wannan ya ajiye waccan. A wajen zuwa fatittukan da yake, a nan ne ya haɗu da wata budurwa wadda suka haɗu a wajen wani fati. Yarinyar ba tare da ta san waye Sultan ba, kamuwa ta da soyayyarsa. Daga ƙarshe fuskanta ta ba ma ita ce ta farko ba, ba ma ta san adadin ita ta nawa ce a 'yan matansa ba. Ta yi kuka sosai saboda irin san da take mai. Bayan an ɗauka watanni, Sultan ya gama university ɗinsa, ya yi matuƙar farin ciki a ranar, saboda ya san lokaci ne da za su matsa gaba, za su je bautan ƙasa, wato NYSC. Tsohuwar gidan su Sultan nan ana ta shirye-shiryen abinci saboda taya Sultan murnar gama makaranta. A lokacin da yake shirye-shiryen tafiya camp, mahaifiyarsa ce ta same shi take mai magana. "Yanzu kaga ka girma, ya kamata ka kula, ka san abin da yake ma ciwo. Duk wasu abubuwa masu kyau da marasa kyau kai ka san su, ya kamata ka kula sosai." Suna tsaka daga wannan maganan ne mahaifin Sultan ya shigo, nan ya fara mata magana. "Wai ke me yasa har yanzu ba ki canja halinki bane? Sultan fa ya mallaki hankalin kansa, kuma Sultan jini na ne, ko ba a mai faɗa ba ya san abin da ya kamata ya yi." Shi ma Sultan buɗan baki ya ce, "Ba matsala baba, zan ƙoƙarta, zan yi iya ƙoƙari na, za ku yi alfahari da ni." Mahaifinsa buɗe baki ya ce, "Yau ɗana, na ga wannan ce ta saka a gaba tana ma wata faɗa, sai ka ce baka da tarbiyya. Na riga da na san halinka gabaki ɗaya, baka buƙatar wannan huɗubar." Mahaifiyarsa buɗe baki ta ce, "Ni ba na ce bai da tarbiyya ba ne, kawai ina tunatar da shi ne akan muhimmancin kulawa." Dariya mahaifinsa yayi, "Ni fa na san ɗana ya san abin da ya kamata." Sannan ya matso kusa da shi, "Ko ba haka ba ɗana?" Shi ko Sultan da yake tsakiya yana kallon su, buɗan baki ya ce, "Haka ne baba." Ya ce, "To ba matsala, ka wuce ka tafi." Kashe gari ne Sultan ya je NYSC camp ɗinsu. Daga nan ne aka tura shi wata secondary school ta mata wanda zai dinga koya musu lissafi. A ranarsa ta farko, shugaban makarantar ce ta gabatar da shi a gaban ɗalibai. Ta faɗa wa ɗaliban SS2 da SS3, "Wannan shine sabon malamin lissafin ku. Ana kiransa da suna Sultan, sannan ina fatan ku girmama shi." Ɗaliban makarantar nan surutai suka dinga yi a tsakaninsu, alamun ya burge su. A ranar Sultan ya yi shiga mai kyau da kusan kafatanin matan wannan shigar ce ta burge su. Ranarsa ta farko a aji, Sultan ya fuskanci wasu mata da suka ware kansu a cikin ajin. Ɗaya daga cikinsu ce bayan ya gama darasin ya fita, ta biyo shi tana tambayar shi. Da farko tambayar da ta fara masa tambayoyi ne akan lissafi. Daga ƙarshe kuma ta fara tambayan shi, "Malam, kana da budurwa ne?" Wannan tambayan wata rana ta masa, murmushi kawai Sultan yayi, sannan ya buɗe baki ya ce, "Ke ɗaliba ta ce, ki mai da hankali akan karatu, shine kawai abin da zan iya faɗa miki." Amma wannan yarinyan ɗaukar maganganun su ta zuba a kwandon shara. Daga nan ne inda Sultan ya fuskanci wa'annan matan ba zai sha wahala wajen shawo kansu ba. Ta haka ne ya samu damar a duk lokacin da ya shigo aji yakan ba su damar da za su ji suna musamman ne, sannan kuma yakan zuwa musu da kyaututtuka. Sannan ya san irin maganganun da yake faɗa musu wanda suke jin su ɗin na daban ne. Da aka ɗauka satuttuka ga cikin ɗaliban nan komawa suka yi suna son su haɗu bayan an tashi daga aji. Kusan kullum abin da ya dinga faruwa kenan, wanda daga ƙarshe sanadiyar sun ga Sultan yana ba su kulawa sosai, neman alfarma suka yi za su dinga kawo masa ziyara inda yake zaune. Kafatanin matan akwai abin da ba su sani ba, daman ya yi hakan ne domin ya ja ra'ayinsu saboda su ɗin ba su san kowaye shi ba. Kafatanin matan suna son sa ne ba don wani abu ba, saboda kawai ya iya koyarwa.
Sannan kuma mutum ne mai faran-faran. Sanadiyar wannan ne yasa gabaki ɗaya shiga ran 'yan ajin, inda kowa yake son raɓar shi, kuma ba da wani nufin ɓatanci ba. Amma shi zuciyar Sultan lissafin da yake yi na daban ne. Wata rana ɗaya daga cikin manyan ɗaliban nan ita ce ta zo wajensa domin yin wani assignment. Bayan Sultan ya fito ya buɗe ƙofa, yana ganin ita ce, ya ce mata ta shigo. Bayan sun zauna suna magana, da farko maganganun da suke akan makaranta ne, wanda daga ƙarshe Sultan ya shigo da wasu maganganun da ba su shafi makaranta ba. Bayan sun jima suna zaune ana hira, Sultan nunawa yana jin yunwa. Wannan ɗalibar tasa ce to ba matsala, tashi ta yi ta nufi kicin domin dafo mai abinci. Ta ɓata awanni tana dafa abincin tukunna ta gama. A kashe gari kuma wata ce daban, ɗaya daga cikin ɗaliban nan, ita ma ta ƙara zuwa. Ita kuma bai sauke ta a ko'ina ba, a cikin ɗakin da yake kwana. Haka ya yi ta yaudaran su, yana shiga jikinsa suna ƙara sabawa da shi. Da wannan sabon da suka yi har abin ya bi musu jiki. Da an tashi daga makaranta ba inda suke tsayawa face cikin ɗakinsa. Har ya zamana daga gida ma suke dafo masa abinci. Duk lokacin da ya samu waje ya zauna ba abin da yake face ƙyalƙyala dariya, saboda ya san sun riga da sun gama faɗowa tarkonsa. Daga nan abin bai tsaya ba, ci gaba da girmama yayi. Kuma gashi shugaban makarantar ma ba ma ta san me yake faruwa ba. Da wannan ziyarar da suka ci gaba da kawo masa, kusan kullum wannan girmamawa ta tsakanin ɗalibi da malami ƙarewa take. Suka mai da gidansa tamkar nan ce majalisar su. Da an tashi daga makaranta za su zo su cika ɗakin suna hira. Haka ne ya ta faruwa har wata rana ɗaya daga cikin wannan ɗaliban, bayan kowa ya gama hira ya fita, ita ta yi zamanta. Zuwa ta yi ta zauna kusa da Sultan domin su yi magana. Ashe Sultan ne ya ce mata in an gama maganganun ita ta tsaya kar ta tafi ko'ina. Nan ne inda Sultan ya yi ƙoƙarin yi mata wani abu. Da farko maganganu ya fara faɗa mata, wanda ta fara jin ita ɗin ta daban ce a wajensa, sannan ya dinga matsowa kusa da ita. Da farko bata gane me yake nufi ba, yana magana yana matsowa kusa da ita. Kafin ta ankara, Sultan ya ɗauko hannunsa ya riƙe ta, gabanta ya yi matuƙar waɗuwa. Yi ƙoƙarin ture shi, Sultan dariya ya kama yi, saboda kusan kafatanin 'yan matan makarantar nan ba wacce ba ta son ta ganta tare da Sultan saboda faran-faran ɗinsa, a kuma yana yawan ba su kyaututtuka. Ku jira mu a kashi na biyu domin jin ya za ta kasance. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani.